عمر بن الخطاب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو أنكم كنتم توكلون على الله حق توكله لرزقتم كما يرزق الطير تغدو خماسا وتروح بطانا. Wannan hadisi mala ya ce Imamu Turmuzi rahmatullahi alaihi shine ya rawaici hadisin. Yace wa qala hasanun sahihun, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. An Umar ibn al-Khattab, daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara yadda da shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, law annakum, inda dai ku kenan al'umma musulmi, kuntum tawakkaluna ala Allah, kun kasance kun dogara ga Allah, haƙƙa tawakkulihi, mafi cancantan dogaro gare shi. Kenan wannan al'umma musulmi, kowane ɗaya daga cikinmu da kuma al'umman duka a dunkulanta, manzon sallama yake cewa inda a ce mun kasance mun dogara ga Allah haƙƙa tawakkulihi, mafi gaskiyan cancantan dogaro gare shi, laruziqtum, manzo Allah ya ce wallahi to da an azurta ku, da an ba ku abinci, an ba ku kulawa na ci da sha da arziki, kama yurzaqu at-tayr, kamar yadda ake azurta tsuntsu. Yadda Allah Maɗaukakin sarki yake ba wa tsuntsu rufin asiri na yau da kullum, inda a ce dogaro ga Allah mutane da gaske suke yi yadda ya kamata, to su ma da haka Allah zai riƙa azurta su. Yaya ne sha'anin tsuntsu? Manzo Allah ya ce taghadu khimasan, tsuntsu ne zai waye gari cikinsa ba komai, baroron ya haɗe ya manne da juna saboda babu komai na abinci a ciki, kenan a ɗamfare da cikinta. Amma ta waye garin nan cikin yunwa, amma fa ta dogara ga Allah, ta yarda Allah ta'ala zai bata abin da za ta ci. Don haka wata ruhu bitanan, sai kaga tsuntsu yammaci yayi a ƙoshe, Allah ta'ala ya azurta shi cikin falalarsa. To wannan alkawari ne na Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Bahaushe yake cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai ci ba. To duk wanda ya dogara ga Allah gaskiyan dogaro gare shi, ko ka yi tattali ko ka yi tanadi ko kar ka yi tanadi, ko ka ɓoye ko kar ka ɓoye, in dai ka dogara ga Allah gaskiyan dogaro ga Allah, kullum garin Allah ya waye, Allah zai baka yadda za ka yi. Alkawarin Allah ne a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa an gari ya waye da ka ji tsuntsu, kana jin kukansa ne da yawa, shiru da ka ji yadda ka san babu tsuntsayen a kusa da kai. Amma yamma in ta yi, ya kake ji? Ta ko ina da ga suna kuka, kuma da ga suna shawagi, suna tasbihi, suna gode wa Allah. Ko awalam yanzuru, ko awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ya ce su mutane ba su gani ba ne zuwa ga tsuntsu, yadda tsuntsu yake a saman su da aka ga yana buɗe fuka-fukansa, yana tafiya, ya buɗe su kuma ya haɗe su. Wannan abin da tsuntsu yake yi tasbihi yake ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma godiya wa Allah yake saboda ya waye gari da safe ba komai a cikinsa sai ɗan karen yunwa. Amma yanzu gashi kafin yammaci rana ta faɗi, Allah ya ciyar da shi, ya shayar da shi, don haka har sai kaga har wasa yake yana shawagi. To wannan ka'ida ne, duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ta'ala zai azurta shi. Na taɓa ba mu wani kissa da wani malami ya taɓa kawowa da ya kawo wannan hadisi na wani mutumi da ya ji an karanta wannan hadisi cewa in dai kuka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki zai azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsu. Sai ya ce to zai gwada ko ya gani. Ya fita daga gidansa ya tafi can jeji, ya je ya samu wani kogon dutse kawai ya shiga ya kwanta.
Can sai ga waɗansu mutane da su wuce, hadiri ya sauko, hadiri ya haɗu, ruwan sama zai sauka. Da haka sai su kuma suka ce, kai, ga hadiri, amma tun daga wani dutse can bari su gani, kamar akwai kogowa dutsen, bari su je su fake. Da ya ji motsin mutane sai ya kwanta ya hangara baki, irin yunwa za ta kashe shi nan. Su kuma suna zuwa kawai suka shigo, suna gani suka ce, kai, ku ga ikon Allah, ga wani bawan Allah nan yunwa ta galabaita shi, yana dab da mutuwa. Suka ce, ɗauko mana abincinmu. Aka kawo, aka ɗauko jaka, aka ciro abin sha, suka ɗago shi, suka buɗe bakin da su zuba, sai ya ce, ku dakata. Ya ce lallai Allah ya yi gaskiya, ko mutum ya nema ko kar ya je ya nema, Allah zai azurta shi, zai ciyar da shi. To wannan alƙawari ne na Allah. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Hadisi na gaba mala ya ce, fa fi sahihaini an ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam uridat alayya al-umamu faja'ala an-nabiyyu wan nabiyyani yamurruna ma'ahum ar-rahat wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun hatta rufi'a li sawadun azimun qultu ma hadha ummati hadhihi qila bal hadha Musa wa qaumuhu qila unzur ila al-ufuqi fa idha sawadun yamla'u al-ufuq ثم قيل لي انظر ها هنا وها هنا في آفاق السماء فإذا سواد قد ملأ الأفق قيل هذه أمتك ويدخلون الجنة من هؤلاء 70,000 بغير حساب. ثم دخل ولم يبين لهم فأفاض القوم وقالوا نحن الذين آمنا بالله واتبعنا رسوله فنحن هم أو أولادنا الذين ولدوا في الإسلام فإنا ولدنا في الجاهلية. فبلغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم فخرج فقال هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون. فقال عكاشة بن محصن أمنهم أنا يا رسول الله؟ قال نعم. فقام آخر فقال أمنهم أنا؟ قال سبقك بها عكاشة. Mala ya ce cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abdullahi an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce uridat alayyal umam, ya ce an bijiro min da al'ummomi. Kenan an yaye masa, sai ya riƙa ganin al'ummomin da suka rayu, kowanne annabi ya zo ya wuce tare da jama'ansa. Wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala yake kyautansa wa annabinsa. Ya ce lokacin da aka yi bujiro min da al'ummomi nake ganin su suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Ya ce faja'alan nabiyyu wan nabiyani, sai annabi da annabi guda biyu ya murruna ma'ahumur rahatu, sai wannan ya wuce da mutum biyu tare da shi, waɗannan su wuce tare da 'yan jama'a kaɗan. In aka ce rahatu su ne 'yan jama'a kaɗan da ba su kai 10 ba. Wan nabiyyu laysa ma'ahu ahadun, wani annabin ma ya zo ya wuce shi babu ko mutum ɗaya da ya amsa kiransa, har ya zo ya gama wa'azinsa da da'awansa a matsayin shi na annabin Allah, ba wanda ya bi shi. Ya ce hatta rufi ali sawadun azimun, har sai da aka ɗaukaka mun wani taro mai girma, dandazon cinkoso mai yawa mai girma. Qultu ma hadha, nace me wannan? Ummati hadhihi, nace al'umma ta ce wannan? Ƙila bal hadha Musa wa qaumuhu, sai aka ce a'a, ai wannan Annabi Musa ne da shi da jama'ansa. Ƙila sai aka ce da ni to unzur ilal ufuqi, ka duba sashin sama. Fa iza sawadun, kawai sai na ga wani dandazon taro na al'umma mai yawa, yamla'ul ufuqa, wanda yawansu ya kai su rufe sasannin sama. Sun maƙila li, sai aka ce da ni unzur hahuna wa hahuna, ka duba nan da nan, fi afaqi sama, cikin ɓangarori daban-daban na sama. Fa'iza sawadun, kawai sai na ga taro ne, ƙadmala al'ufuka, gaba ɗaya ya cika sama. Ƙila hadhihi ummatuka, sai aka ce to wannan su ne al'ummanka. Wa yadkhulul jannata min ha'ula'i 70,000 bighairi hisabin, a cikin waɗannan akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To waɗannan ana magana ne da wanda suka amsa kiran annabi.
Domin duk wanda ba su amsa ba, babu su a ciki, ko sun yi zamani da shi, ko 'ya'yansa ne, ko matansa ne, ko yaya dangantakansu yake, in ba su yi imani da wannan annabin ba, to ba su cikin lissafi. Ina fata an fahimta. Dama an tashi kiyama, kowane jagora ne tashi ne da al'ummansa wanda suka bi shi akan tafiyan hanyar da yake kai. Ina fata an fahimta. Shine yawma nad'u kullu menene, ummatun bi imamihim, ay kullu unasin bi imamihim, ran da za mu kira kowaɗansu jama'a da shugabansu. Ina fata an fahimta. Haka mutanen kirki waɗanda suke masu yawan azumin nafila da su tashi da jagora wajen azumin nafila, masu yawan sadaka da su tashi da jagoran masu sadaka, masu kaza da su tashi da jagoran masu kaza. Haka a ɓangaren mutanen banza ma zai tashi, za a kasance kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi, zai yi umarni wa mala'iku ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Da a ce ku taro wanda suka yi zalunci da su da danginsu da abin da suka kasance suna bauta wanda ba Allah ba. To kowane annabi zai zo ya wuce gaba, waɗanda suka yi imani da shi cikin al'ummansa suna biye da shi. To wani annabin zai wuce da 'yan jama'an da ba su wuce uku ba, wani zai wuce da wanda ba su kai 10 ba, wani ma annabin ya zo ya yi wa'azin, ya yi da'awan har ya gama, ba wanda ya amsa masa. To sai Annabi Musa alaihi salam, maza sallama zai ga dandazon jama'a sai tunanin al'ummarsa ne, saboda Allah ta'ala ya riga ya masa alkawarin shine wanda zai fi kowa yawan mabiya. Sai a ce da shi wannan Annabi Musa ne da jama'arsa. Wannan kuma yake nuna mana Annabi Musa yana daga cikin annabawan Allah wanda ya samu mutanen da suka yi imani da shi da yawa. Yana daga cikin annabawan da yake da mabiya masu ɗimbin yawa, tun daga shahar an kira su da sawadun azimin, shine kamar irin ka hango dandazon abu tari, ba ka iya ganin ina ne farkon shi, ina ne ƙarshen sa, waje har yayi duhu saboda yawaituwansa. Da haka manzo Allah ganin wannan al'umma da yawan sai tsammanin su ne al'ummansa. Sai Allah ta'ala isa aka bashi amsa cewa wannan Annabi Musa ne da jama'arsa. Amma ka ɗaga kai ka kalli sama. Za sallama ya kalli sama, aka ce da shi ka duba kowane ɓangare. Ya duba nan, ya duba nan, ya kalli nan, ya kalli nan, kawai ya ga dandazon jama'a gaba ɗaya sun rufe saman, ba ka ganin komai sai su. Sai aka ce da shi to wannan ita ce al'ummarka. Kenan wannan ya nuna maka adadin mutanen da za su shiga aljanna cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallama, adadin ya wuce lissafin ɗan adam, suna da ɗumbin yawa. To a cikinsu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya masa alkawari akwai mutum 70,000 wanda su za su shiga aljannan ba ma za a yi musu hisabi ba. Duk wannan wahalar da za a sha a filin kiyama na hisabi da ake ta maganan da a zo a tsayu shekaru masu ɗimbin yawa, a zo a kawo sikeli, a kawo kaza, a kawo kaza, a yi hisabi wa mutane, a auna sallah, a auna kaza, a auna kaza, su ba ruwansu da wannan auna auna. Duk wannan gwaje-gwajen da za a yi, a auna kaza, a auna kaza, ba ruwansu. Bi ghairi hisabin. Su daga filin kiyama in aka zo kawai aka tashi kiyama, kawai su suna da automatic ticket ne na gidan aljanna. Allah ya samu na daga ciki. Kamar yadda a wani hadisin Bazan sallama ya roƙi a ƙara masa, sai aka ƙara masa, aka ce masa to cikin kowane ɗaya daga ciki kuma an ƙara 70,000. Da haka kenan wanda in kai kiyasin mutum sun kai biliyan 4 da wajen miliyan 700 a cikin al'umma Annabi Muhammad sallama wanda za su shiga aljanna babu hisabi. A wani ruwaya ma aka ce bi ghairi hisabin wala azabin, ba tare da hisabi ko azaba ba. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin su. To da dai maza Allah ya ba da adireshin su ko kamar yadda ƙarashin hadisin ya nuna mana, ya ce summa dakhala, manzon sallama sai ya tashi ya shiga masaukinsa, domin ya yi wannan hadisi ne a halin tafiya. Da ya shiga masaukinsa, walam yubayyin lahum, bai bayyana musu suwaye waɗannan mutum 70,000 ɗin ba. Fa afadal qaumu, mutane suka kwaranya suka kutsa, ana ta tattaunawa. Wa qalu nahnu alladhina amanna billahi wattaba'na rasulahu. Wasu suka ce to me yiwa dai mu ne wa'annan mutum 70,000 da shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabin, domin mu ne muka yi imani da Allah ko muka bi manzansa. Fa hana hanu hum, da haka mu ɗin nan dai mu ne, din dai mu ne.
Duk lokacin da ake magana na alkhairi, ka fara da kanka. Ibda bi nafsika. Ana maganan shiga daidaita sahu, ka samu kafan shiga sahu na gaba, kar ka ga wani kana cewa masa malam zo ka, a'a, ka shiga tukunnan, ka samu mazauni ka ce bismillah ga waje ta nan. Ina fata an fahimta. In ana maganar neman lahira, ka zamo kai ne na farko. Amma a harkan duniya wannan kar ka damu. In an zo ana layin karɓan abinci a wajen wani abu ya kai ku da a raba abinci, kar ka damu, ko ma waye ka ce masa wani zo ka wuce, rabanka zai zo maka. Amma ana maganar lahira, a ka fara ibda abi nafsika, ka fara da kanka. Da haka sahabbai suka ce wala Allah mu ne, domin mu ne muka yi imani da manzan Allah ko muka bi, ai muka yi imani da Allah ko muka bi manzansa. Suka ce au auladuna, ko kuma dai ƴaƴanmu, alladhina wulidu fil islam, waɗanda aka haife su a cikin musulunci. Kenan kaga dai har yanzu dai suna farawa da me? Da kansu, da kansu. Suka ce to duk da ɗaya lafazin ya zo da cewa yaransu alladhina wulidu fil Islami wa lam yushriku billahi shay'a, basu an haife su a musulunci, ba su taɓa yi wa Allah shirka ba. Suka ce mai yiwa su ne. Fa inna wulidna fil jahiliya, amma mu a jahiliya aka haife mu. Da haka cikin mu wasu sun yi ta shirka wa Allah kafin su zo su musulunta zama musulmai. To mai yiwa waɗanda suke tsaftatattu ne su, tun da aka haife su ma ba san shirkan ba. Suna cikin wannan tattaunawa, fa balagan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan labari ya je ga manzon sallama yana cikin masaukin sa. Fa kharaja, manzon sallama sai ya fito, fa qala, sai ya ce da su to ku tsaya ku ji, bari ku ji ko su suwaye. Yace humul ladhina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa sa a yi musu tofi. Akwai bambanci tsakanin yarquna da yastarquna. Ina fata an fahimta. Akwai bambanci. Yarquna hum bi anfusihim, su ne waɗanda in aka ce yarquna kenan ba sa tofi. Yastarquna ba sa sa a yi musu tofi. Ina fata an fahimta. Ba sa neman wani ya yi musu, shine yastarquna. To kun ga wannan lafazi da ya zo a nan na wannan hadisi, sai aka ce la yastarquna, ba sa sa a yi musu tofi. Ba wai ba sa yi din ba. Kenan in ba su da lafiya a ƙashin kansu suna iya yi kansu me? Su yi wa kansu tofi. Yana daga cikin abubuwan da da yawa mu ɗaliban ilimi muke garaje, ba mu tsaya mun bi abu yadda malamai suka yi bayanin shi filla filla ba, sai mu yi gaban kanmu, mu zo mu yi bayanin abu ya zama damuwa. Ko kamar yadda ranar nake magana akan gobaran Los Angeles, California, da maganar Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala. Kuma da yawa har yanzu ana ta gina maganan ake ta yi akan wannan abu. Amma ita wannan jiha, wannan birni sun daɗe suna samun irin wannan wutan dajin. A shekaran da shi Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala yi wannan maganan, a shekaran an musu irin wannan wutan dajin ne. Da haka ya faɗa ne a lokacin da abin ya faru. Yanzu kuma sai ana cewa karaman Malam Ja'far ne ta bayyana shekara kaza yanzu kenan da yin karatunsa, gashi abin ya faru. Ba daidai ba ne. Mu ahalus sunna ba ma kirkiro matsayi mu ba mu dan adam, mu ba mu wani. Ai darajojin da Allah ya yi wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam suna da yawa. Har yanzu ittifakan a ƙasar nan babu wanda Allah ya masa baiwa da iya fassara Alƙur'ani daga Larabci zuwa Hausa. Har yanzu ba wanda Allah ya masa baiwa Man Ja'far. Har yanzu ba a samu kamar sa ba. Har yanzu. So yana da baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya masa masu yawa. Amma dai wannan karaman da ake jingina masa ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Abin ya faru ne a shekaran kuma ya zo ya dace yana karatu ya yi misali da shi. Ba ya faɗa ne he yanzu abin yake faruwa ba. Duk da har na ga wasu 'yan bidi'a sun fara raddi a kai. Na ga wani yaro, wani yaron Bauchi. Yaro ne fa ƙarami. Sai da na gama, har a rashin gama shiga na haya Islam da wuri, makarantar da na yi haya Islam na Nasarawa, A nan Bauchi, Ƙofar Nasarawa, cikin firamare Nasarawa Primary School. Sai da na gama, ba shekaran da na gama ne ya shiga makarantar ba ma, sai a bayan haka ya zo ya shiga JS1. Baban shi kawun abokina ne. Ni ban ma san shi ba. Ni lokacin da na fara ganin shi ana ta abin nan ɗin shi, nake cewa ni ban san wannan ba. Sai nake taɗe da wani abokina, ya ce ma baka san wannan yaron ba? Ya ce ba ka ne shigo Nasarawa ko? Na ce masa a ni ban san shi a Nasarawa ba. Sai ya ce a na tuna, ai mu ne shekaran da za mu bar, da za mu gama ya shigo, ko kuma dama kuna gaban mu. Ya ce ai yaron kawunmu ne wane, baban shi muna ce masa Baba Sani, shi yake ɗaukan fiƙihu lokacin a JS1. Ya ce ai yaron Baba Sani ne, yaron kawunmu ne. Ya ce tsabar rashin kunya ne kawai, saboda ya iya rashin kunya ya zama ake ta kamba shi. Na gan shi yana magana wai to Sheikh Jafar yana da karama, ya hango cewa bayan shekara kaza da a yi wuta gobara a California, amma kuma bai karaman bata hango masa cewa za a harbe shi ba. Shi ne kuma sai na ga wani shi ma ya sake ɗauko wani abin ya sake masa raddi. Sai ya ɗauko karatunsa da yake cewa duk wanda yake jin tsoro, duk wanda yake jin tsoron kar jini ya taɓa shi, to kar ya tsaya a sahun gaba idan ina tafsir ko ina huɗuban juma'a, dan kar a harbe ni jini ya taɓa shi. Don hakan ya faɗa, kaga shi ma ya ce wannan an ba shi amsan wannan abin da ya faɗa na karama. So duka ma dai abin ya faru ne sakamakon saurin komai ya faru sai an ce wani abu ya sa har aka faɗi magana ta ba wanda akan kuskure, kuma mutane da yawa sun faɗa sun ƙi janyewa. Ya kamata in ka faɗi magana ta bayyana maka kuskure ne sai ka janye. So Allah madaukakin sarki ba mu ikon gyarawa. Da haka waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su wannan daraja, daga cikin sifansu shine alladhina la yastarquna, waɗanda ba sa nema a yi musu tofi. Akwai wani ruwayan da ya zo da layar ƙuna ɗin, amma tunda ba mahallin da muke tattaunawa ba ne, ba za mu je ga gare shi ba. Wala ya tatayyaruna, saboda wancan ɗin akwai maganganun malamai da suka yi ta yi. Imam Muslim ya fitar da shi, amma a cikin sharha na Muslim wanda Imamun Nawawi ya yi, Alminhaj kenan, ya kawo maganganun malamai akan wannan kalma ta layar ƙunan da aka kawo, wanda da yawan malamai sun tafi akan, in ba na manta ba, Alƙadi Iyad yake cewa wannan ƙarin da yake ciki bai inganta a cikin wannan ƙarin ba. Abin da ya tabbata shine mai layastar ƙuna, ba sa nema a yi musu tofi, domin manzon sallama shi da kansa yana yi wa kansa tofi in ba shi da lafiya. Har ya zama lokacin da bashi da yake rashin lafiya, ba da izininsa ba, Aisha ita ne da kanta ta ga bukatan ta yi masa wannan tofi din. So za ta karanta da bakinta, amma za ta tofa a hannunsa. Ta ce saboda na yi imani hannunsa ya fi nawa albarka. Sai ta tofa masa, sai ta ɗauki hannun, sai ta shafe masa jikinsa da shi, kuma sai ya riƙa samun sauƙi. Kenan idan aka yi wa mutum tofi ba shi ya nemi a yi masa ba, kaga bai rusa kan nan, ba a fitar da shi a nan ba. Ya zamo shi da kansa ne ba shi da lafiya ya ce wani da Allah zo ka bin tofi. Ina fata an fahimta. To shine in yi mutum yayi wannan ya rasa wannan quality din. A ya zamo la yastarquna, ba sa neman a yi musu tofi, amma su za su iya wa kansu, ko kuma in wani shi ya ga rashin lafiyarsu da bukatan ya musu tofi yayi, ba su suka nema ba, kalas. An gane? Wala ya tatayyaruna, sannan kuma ba sa camfi. Ya siyo kaya daga farkon buɗewa, wani ya zo neman bashi ya ce a'a, ba zan fara da bashi ba. To kaga camfi ne. Ko ta fito talle, kuturu ya fara tare ta, ta ce ba sa'a. Da dai abubuwa iri daban-daban da ake na camfe-camfe, a yi a noma, a yi a kiwo, a yi a kasuwanci, a yi a farin jini, a yi abubuwa iri-iri da mutane suke camfawa. To ba sa camfi. Duk mai camfi ya saba wa sharuɗan wannan hadisi. Tare da wancan gaba na farko na yastarqun, mutum ya nemi a masa tofi. Baka da lafiya ka nemo ne zo, ko irin kayi na ciwo, ka ce ya kama maka kai ɗin nan, ya karanta ayoyi ya tofa maka don ka samu sauƙi, halal ne.
Ina fata an fahimta. Ka nemi a yi maka tofin halal ne, amma tofi da ayoyin Ƙur'ani da addu'o'in manzon sallama halal ne, amma kuma ya nuna ƙarancin dogaro ga Allahnka. Ina fata an fahimta. Shi yasa ƙarancin dogaro ga Allah yasa ba za ka shiga cikin mutum 70,000 ɗin nan ba. Amma in ka haƙura da rashin lafiyanka, ya zama kai kai wa kanka tofin, ko wani ne ya ga kana cikin wani buƙata ya zo ya maka tofi, wannan daban. Ina fata an gane. To amma shi camfi shi kwata-kwata haram ne. Manzon sallama ya yi magana akan tsiyara, ya ce wala tsiyara, ya ce babu camfi a musulunci. Da haka camfi laifi ne. An gane? Tare da cewa gashi an jero su a tare. Shi wancan halal ne, amma yana rage kamalan tawakkali. Shi kuma wannan kwata-kwata babu shi, haramun ne a musulunci shi camfi. Wala yaktawuna, sannan ba sa yin lalas, shine sakiya. Shi ma sakiya halal ne, amma saboda nau'i ne na azaba da wuta, ya zama in mutum yana yi da ya rage zai zama ba zai shiga wancan mutum 70,000 ɗin ba. Kuma magani ne, shine idan mutum wani ya samu wani laruran da wani waje ya kumbura a jikinsa, ana aka taba aka ji alaman ya ja ruwa, to sai a zuwa sa ƙarfe a wuta ya ja, ya zo a manna a wajen. Ana yin wannan, ana manna wannan ya cu ya huje, ruwan ya fita, wajen ya gashe, shikenan ya kona cutan. Sai ga mutum ya warke. Ya sauti kana ga zai yiwu? Har yanzu akwai wanda suke iya yi.
Malam Bello ya rasu nan ma ya je an masa kaman a Jigawa ne ko a ina ne. Daga sanadiyan na ciwon shi kuma ya samu karuwa ma kenan malam Bello nan ya rasu.
Malam.
Malam Bello. Malamin haddan na ba.
Na'am, o ya ji an masa lalas?
Eh, Jigawa ne ko ina ne a dai wata state ne shi ma yana da wannan.
Ayya.
Daga nan ne ciwon kuma sai ya ƙaru.
Ayya, Allah ya gafarta masa ya masa rahama. So ya halatta ana iya yin jinya da sakiya da lalas, saboda wannan zafin yana ƙone ƙwayoyin cutan, amma dai akwai wahala kan. Akwai wahala. To kaga biyu daga cikin halal ne, amma ɗaya kuma haramun ne. To ya zamo ba sa yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kawai su sun dogara ne ga Allah mahaliccinsu. Faqala Ukashatu bin Mihsan, ana zaune akwai Ukasha bin Mihsan, shi sai ya ce aminhum ana ya Rasulallah, ya ce manzala ni ina cikin waɗannan mutum 70,000 nan? Ƙala na'am. Manzala ya ce masa eh, tab sosai ma kana ciki. Faƙama akhar, sai wani mutumin shi ma ya tashi a wajen. Faƙala sai ya ce aminhum ana, manzala ni ma ina cikin su? Ƙala sai manzala ya ce da shi sabaqaka biha Ukasha, ya ce Ukasha ya riga ka da ita. Malamai sun tattauna akan wannan amsa da manzo sallama ya bashi. Wasu malaman suka ce shi wannan baya ciki, amma idan manzo sallama ya ce masa baya ciki, hankalinsa zai tashi, kuma bai kamata manzo sallama daga bakin shi kalma ta fito wanda zai ɗagawa mai imani hankali ba, tunda shi ya karantar da mu yin bishara. Don haka kawai sai ya ce masa Ukasha ya riga ka, bai ce masa baka ciki ba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shi ma yana cikinsu, amma idan manzon sallama ya ce masa kai ma kana ciki, to wani zai tashi. Ƙarshe tun waɗanda suke ciki suna tashi har wani zai tashi baya ciki. To kaga a ce idan aka ce kai je ka banda kai, ai kaga wani daga nan da ya ridda, wani kuma ba zai yi riddan ba, amma dai daga nan in duwa iya da ya sami ya kama shi gaba ɗaya zai zamo ba ya iya sakewa a cikin jama'a, saboda ga jama'a da yawa an ce yan aljanna ne ba bi ghairi hisabin wala azabin, amma shi kadai ya zama ban da shi. To shi saboda wato bai wanda Allah madaukakin sarki wa manzo sallama na iya zance da ba da amsa da ajiye kalamai a wajen a gurbinsu, sai ya ba da amsan da ya hutar da kowa. Kawai ya ce Ukasha ya riga ka, ba a ce masa yana ciki ba, ba a ce masa baya ciki ba. Kaga zai iya sa me, zai iya saka rai.
Waɗanda suke zaune a wajen ma za su iya sa rai a kai. Mu ma yanzu za mu saka rai. Ko kai ba ka sa rai?
Wani an tambaye wani da mai tambaya ce, kai yanzu kana tsammanin a wannan rayuwa akwai mutane irin su a cikin wanda za su samu wannan garaɓasan ba? Da ya ce wai a shi dai kawai abin da ya sani wancan da wancan mutane ake yi.
Ai kuskure ne ma mai wannan tunanin, kuskure ne. Ƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan as-sabiquna as-sabiqun cikin suratul waqi'a, me ya ce akan su? Sullatun minal awwalina, sai ya ce me? Wa qalilun. A as-sabiquna as-sabiquna cewa yayi sullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirina.
Wa qalilun
Waɗanda suke na sahun gaban gaba wajen shiga aljanna da kusanci ga Allah. Allah da ya ce akwai su da yawa a mutanen farko, sai ya ce me? Akwai kaɗan a ƙarshe. To don me wani zai ce yanzu a wannan lokacin ba za a samu wanda za su shiga aljanna bai gani hisabin wala azabin ba? Babu dalili, bai da hujja akan wannan. Amma sauran wanda suke masu imani a tsaka-tsakiya, ashabul yamin, sai Allah ya ce ne sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirina. Akwai ashabul yamin da yawa a farko, akwai su da yawa a ƙarshe. Amma as-sabiquna as-sabiquna su ne masu yawa a farko, amma kaɗan ne a ƙarshe. Ina fata an fahimta. Don haka har yanzu akwai su, kuma ko ni ina cikin masu rai a ciki, domin bana canfi. Ni bana canfi. Lalas ko ba yadda za a yi yadda zuwa ya mun sakiya. Kuma ban taɓa ce wani mun tofi ba. Ni bal ma asali in bani da lafiya ma bana so a sani. Mata na ma hayan rashin lafiya wani lokaci in gama ba san ba da lafiya ba. So da haka ni ma ina sa rai. Insha Allah. Biliyan 4 da dubu da miliyan 700. Ka yi wasa, ka yi sakaci, kuma ka ce wai kai baka ma sa rai. Laifin me kai wa Allah haka? Laifin me kai wa Allah? A yan lissafi a wannan al'umman biliyan ba, miliyan ɗaiɗai, miliyan 4,000 da miliyan 700. Ka ce ka ɗeba tsammani, to ai ko mutum miliyan 1 ne, ni zan sa rai, balle tarin miliyoyi irin wannan. Da haka ku kwaɗaitu zuwa ga Allah. Ku kwaɗaitu zuwa ga Allah. Rahamar Allah tana nan da yawa. Allah ya ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Wannan ya kawo mu ƙarshen wannan babi. Insha Allah za mu shiga babi na gaba. Babin da malam ya masa take da fadlus sabri ala al-amradi, falalan haƙuri akan rashin lafiya. Nau'ikan cututtuka daban-daban na rashin lafiya da zai iya samun mutum ya yi haƙuri a kai. Sannan malam ya ce istihbabi su'alillahi al-afiya, da kuma mustahabbancin mutum ya roƙi Allah ya bashi lafiya da zaman lafiya. Ka yi haƙuri akan rashin lafiya iri daban-daban da Allah zai jarabce ka akai, sannan kuma ka riƙa roƙon Allah ya baka lafiya da zaman lafiya. Wannan abu ne mustahabi ne ba an so. Mala ya kawo mana ruwayan hadisi guda a ƙarƙashin wannan babi. Mala ya ce rawa Muslim an Tariq bin Ashaim annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa atahu rajulun fa qala ya Rasulallahi kaifa aqulu hina as'alu rabbi? Qala qul allahumma ghafir li warhamni wa'afini warzuqni. Wa yajma'u asabi'ahu illa al-ibhama fa inna ha'ula'i tajma'u laka dunyaka wa akhirataka. Addu'a ce takaitacciya, takaitacciya, amma ka roki Allah komai, komai ka roki Allah a ciki. Malam ya ce Imam Muslim ne ya rawaci wannan hadisi daga Tariq bin Ashim radiyallahu anhu. Yace annahu sami annabi sallallahu alaihi, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wa atahu rajulun, wani mutum ya zo ya samu manzon sallama, sai manzon Allah suna tattaunawa da mutum. Faqala, mutumin ya ce ya rasulullahi, ya manzon Allah, kaifa aqulu hina as'alu rabbi, idan zan roki Allah mahalicci na, me zan ce ya ma'aikin Allah? Haka ake yi. Yanzu manzon sallama baya raye, idan kana da damuwa ko buƙata kana so ka yi addu'a, to tambayi ma'abota ilimi. Malam, ina so zan yi addu'a, Amma ga irin abin da yake gabana, me zan ci? Ko a'a, baka da wata damuwa ko buƙata, amma dai a matsayinka na bawan Allah, ai akwai abin da ba sai ya taso ba za ka roƙa, ko kamar yadda wannan ya zo ya nashi roƙon: ina so zan riƙa yin addu'a na abubuwa na alkhairi da neman kariya daga matsaloli da amintuwa da kaza da kaza, wani shawari za ka bani? Sai a ɗora ka akan addu'o'i masu albarka. Da haka wannan mutum ya zo ya samu sallama, ya ce da shi: ya Rasulullahi, kaifa aqulu hina as'alu rabbi? Ya zan ce a yayin da nake so in roƙi Allah mahalicci na? Ƙala, sai manzo Allah ya ce da shi: ƙul, to ka ce, Allahumma ghafirli, ya Allah ka yi min gafara, warhamni, ya Allah ka yi min rahama, wa afini, ya Allah ka bani lafiya da zaman lafiya, warzuqni, ya Allah ka azurta ni. Wa yajma'u asabi'ahu, manzo sallama da yake ƙirga masa yatsunsa suna miƙe, ya riƙa naɗe su ɗaya bayan ɗaya har sai da ya naɗe guda huɗu, ya haɗe su, illal ibham, sai wannan ibham, babban yatsun. Ya ce fa inna ha'ula'i, ya ce lallai waɗannan abubuwa guda huɗu, tajma'u laka duniyaka wa akhirataka, za su haɗa maka duniyanka da lahiranka. To me yau ya shiga cikin nan ba? Ka nemi gafaran Allah, ka nemi rahamar Allah, ka roƙi lahira kenan, ba haka ba ne? Ka nemi tsari daga abin da zai baka matsala a sana'anka da kasuwancinka. Sannan ka ce wa afini, ka roƙi Allah lafiya da zaman lafiya duniya da lahira kenan. Warzuqni, ka roƙi Allah arziki, ba sai ka je ka karya murya a gaban wani ba, ko shine ai. Da haka wannan addu'a ne za ta haɗe wa mutum duniyansa da lahiransa. Kuma yana da kyau, ga ta bata da wani wahala, ga ta gajeruwa: Allahumma ghafirli warhamni wa afini warzuqni. Iyakanta kenan: Allahumma ghafirli warhamni wa afini warzuqni. Ko a cikin sujjada in kai tasbihi ka sa goshi a ƙasa, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka ɗora da ita: Allahumma ghafirli warhamni wa afini warzuqni. Na fata an fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. Babi na gaba malam ya ce fadlu man ahabba liqa Allah, falalan mutumin da ya so haɗuwa da Allah. Matsayinka na bawan Allah da kake raye musamman a zamanin fitina irin namu na yau, to wanda ya so haɗuwa da Allah zai samu falala, domin muna cikin zamanin fitina. Har a cikin addini in baka yi takatsantsan ba sai an fitine ka. Yanzu ga wata jarabawan ta taso. Mu dai a wannan shekaru biyun nan da 'yan wasu abu, Allah yana jarabtar mu a ƙasar nan da tashin hankali. Yadda ka san ka koma ka kashe wayanka, ka daina amfani da waya, ka daina kallon TV da jin duk wani kafan labarai, kawai ka zauna a gida, daga gida ya masallaci, saboda abubuwa ake tasowa da su, har sai tun kana kaucewa kana kaucewa, wani abin sai ya zo ya fara saka maka shakka a cikin addini. Yanzu ga wata fitinan Quranic Festival, an zo an canja shi wai Quranic mai ɗaya abu nan.
Farko Qur'ani wannan ne.
Eh, Quranic Festival shine farko.
Shine farko.
Eh, yanzu an mai da shi Quranic wai na manta. Ina jin wai kaman Ubasa, gwamna Uba Sani na Kaduna shine ya ba da shawarar da aka canja sunan. To shi ma kaga ya zama abin tattaunawa, ana ta buga ta, malamai an samar musu da aikin yi. Kuma abin mamaki, ɗalibai su ma suna ta fashin baki a kai, wanda ba su kai su ce ba su ma suna ta faɗa. To fitintunu sun yi yawa, fitintunu sun yi yawa, amma ba kowa ne yake ganin waɗannan abin fitina ba ne, sai mai hankali. Yanzu gani gani yake ba komai shi, da haka shi ma da abin ya zo zai yi comment, zai faɗi ra'ayinsa. Duk abin da ya zo zai faɗi ra'ayinsa ya wuce ko a jikinsa. Kuma wallahi fitina ne. Yana daga cikin abin da hadisin da muka karanta a kutubar wancan makon, ba wannan ba, yake magana akai, na daga cikin fitintunu da za su faru a ƙarshen duniya shine ya zamo wawaye, ruwai bida, gama garin mutane Su suke faɗan magana ake sauraro. Kowa yana da abin faɗa, kowa. Wanda ma bai san, yanzu aka tambaye mutum wannan abin da aka kira shi Quranic Festival, a wani babi za a saka shi na shari'a, bai sani ba. A babin bid'a da sunna ne ko a babin halal da haram? Abubuwa dai da ake auna, ake abubuwa na abu in ya taso a musulunci, mutum bai san a ina dai saka ya auna ba. Amma za a zo a yi ta gina abubuwa akai, a yi ta gina abubuwa akai. Kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, malami ya faɗa, ɗalibi ya faɗa, gama gari ya faɗa, jahili fitu kai wanda ma bai san abin da yake ba ma shi ma wai yana da abin faɗa kai. Yanzu ko wani abu ne ya taso ba faɗa a zo in ana jin so a ji ra'ayin 'yan ƙasa, ba wani mutumin kirki ko mai hankalin da aka ji an ji ana hira da shi, he 'yan duniya. Yanzu ko doka da a yi a majalisa akan yi public hearing, amma he a ɗebo 'yan iska da 'yan barandansu, su ne za su zo su faɗi magana a madadin kowa da kowa, he abin ya zama doka. Allah ka sa mu gama lafiya. Mala ya ce tafadhulu man ahabba liqa Allah, falalan wanda ya so haɗuwa da Allah. Fa fi sahihaini an Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Fa qultu ya nabiy Allah akarahiyatul mauti fa kulluna nakrahu al maut. Fa qala laysa kadhalik ليس كذلك ولكن المؤمن إذا بشر برحمة الله ورضوانه وجنته أحب لقاء الله فأحب الله لقاءه، وإن الكافر إذا بشر بعذاب الله وسخطه كره لقاء الله وكره الله لقاءه. Mala ya ce hadisi cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma daga ummuna Aisha radiyallahu anha qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man ahabba liqa Allah, duk wanda ya so haɗuwa da Allah, ahabba Allahu liqa'ahu, to shi ma Allah zai so haɗuwa da shi. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah to Allah ya so haɗuwa da shi. Wa man kariha liqa Allah, duk wanda ya kyamaci haɗuwa da Allah ya zama baya so, kariha Allahu liqa'ahu, shikenan shi ma Allah baya son haɗuwa da shi. Fa qultu ya nabi Allah, ummuna Aisha radiyallahu anha sai ta ce nace ya annabin Allah, a karahiyatul mauti, shin wannan kin haɗuwa da Allah ma'anansa shine kin mutuwa? Fa kulluna nakrahul maut, dukkan mu nan ba san mutuwa muke yi ba. Akwai mai santa ne? Sai dai imani da ita, amma so kan amma imani da ita kan wannan kan mun yi imani da mutuwa, shi yasa ma muka zauna a masallacin nan. Da mun karyata ba mutuwa da yanzu mu ma muna can wani wajen ana holewa ko? Amma mun tabbata daga duniya sai lahira, ba Kaduna za a wuce ba. Akwai hisabi. Da haka muka zo muka zauna muna ta samun salatin mala'iku. Ana ta rubuta mana muna sallah bayan rahamar Allah da gafaran Allah. Wato irin wannan majalisin fa alherin da yake cikinsa Allah ne kaɗai ya san iyakacinsa. Bayan hadisan da makaranta a baya, ire-iren su ma nawa da aka iya tunawa yanzu, nau'ikan falala nawa da aka iya tunawa na zama a irin wannan wajen. Wanda ya zauna bayan an yi sallah yana jiran wata sallan, za a yi ta rubuta masa ne kamar yana ta sallah. Falala ɗaya kenan. Falala na biyu me? Duk mutumin da ya yi sallah ya zauna yana jiran wata, mala'iku da su yi ta masa salati suna masa istighfari. A wannan hadisin kawai an samu abu nawa? Abu biyu. Kaga abu uku kenan yanzu sun haɗu. Bayan wannan ga wancan hadisin, majtama'a qaumin fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim wa ghashiyatuhum wa hafatumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Abubuwa guda nawa a wancan hadisin? Guda huɗu. An samu bakwai kenan. Bayan shi akwai wani hadisin wanda Idan mutane suka zauna a ɗakin Allah suna darasi na littafin Allah, Allah ta'ala zai ce wa mala'iku, shin waɗancan bayin nawa da suke zaune a wajen nan, me ya zaunar da su? Za su ce sun zauna ne saboda sauraron littafinka don neman rahamarka da tsoron azabarka. Sai ya ce to ku shaida duka na gafarta musu. Ya mala'iku su ce ya Allahu, ai cikinsu akwai wanda kasuwanci ne ya kawo shi wajen. Ba fa ma kenan kaga ba fa kenan a masallaci ba, domin masallaci ai ba a kasuwanci, ko da a filin wa'azi ne za su ce ai ya Allah wani kasuwanci ne ya kawo shi. Wani kuma akwai wani babban mutum ne ya zo, hala ɗan siyasa ko mai kuɗi ya biyo shi ne yana jira an tashi su gaisa, ya san ɗan ja wani abu. Da haka ya zo wani yana son ganin wani, ba abin da ya kawo shi ba kenan. Sai Allah ta'ala ya ce ba dai yana zaune a wajen ba, ya ce to dukkan haɗa na gafarta musu. Kenan shi ma ya yi ne, ya ci albarkaci. Allah ya azurta mu da sabati akan ayyuka na alkhairi. Faƙala sai ya ce laisa kadhaliki, sai ya ce a ai abun ba yadda kike tunani ba ne Aisha, ba haka abun yake ba. Walakin almu'mina, a yadda al'amari yake shine shi fa mumini idza bushira bi rahmatillah, duk lokacin da aka masa albushir da rahamar Allah, wa ridwanihi, da yardan Allah, wa jannatihi, da aljannar Allah, ahabba liqa Allah, sai ya zama shi yana son haɗuwa da Allah. Duk hatsarin abu da yadda ake ganin shi kaza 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 kaza, in dai har cikin abun akwai samun yardan Allah da aljanna da rahama, sai kaga kawai so kake ma ka mutu akai. Yanzu Allah waye zai yi kyamaci yana zaune a masallaci ana karatu haka mutuwa ta ɗauke shi? Waye zai kyamata? Waye zai kyamaci irin mutuwan da Alhaji ya yi kwanakin nan ana sallan juma'a Allah ya ɗauki ranka? Waye zai kyamaci haka? Waye zai kyamaci a wajen sana'ansa na halal Allah ya karɓi ransa? Akwai wanda zai ƙi? Ba wanda zai ƙi. Amma waye dai so ya je yana kallon fim, yana kallon Yahudawan Kano da Kano da Kaduna da abin nan, ana ta rangwaɗi, mala'ikan mutuwa ya zo masa? Da Allah akwai wanda zai so? To waye zai so yana cikin kallon ƙwallo a zo a ɗauke shi? Ai kowa ya san gaskiya. Kowa ya sani. Duk wajen da baka so ajali ya zo maka a wajen to kar ka je, domin baka san ajalin yaushe za ta sauko ba. A tsince ka a wajen da kake yin aikin addini ko aiki na halal ko ibada ko sana'a, sana'an ma ba na haram ba. Domin kana cikin ha'inci a sana'an shi ma kaga ai baka so malakul maut ya zo ba. Da haka duk mutumin da aka masa bushara da rahamar Allah da yardansa da aljannar Allah, to sai ya so haɗuwa da Allah. Ko an faɗi falalan wani aiki sai kaga kai rayuwarka akan wannan aikin kake, kuma baka da wani buri a cikin banda samun lada neman yardan Allah. To kaga lokacin da ake faɗan falalan wannan abin sai ka ji ina ma daga nan ka wuce. To haka nan kuma wa innal kafira, shi mutum wanda yake kafiri, idza bushira bi azabillahi, idan aka masa albushir da azabar Allah, wa sakhatihi, da fushin Allah, kari halika Allah, shi kuma sai ya ji baya son haɗuwa da Allah. Matsafi yana ta shirka, yana ta kaza akan neman lafiya, akan neman mulki, akan neman sarauta, akan neman kuɗi, akan neman aure, akan neman aihuwa. Ya zai yi da a masa bishara da tafiya lahira? Ai zai ji kar Allah ya kawo mutuwa yanzu ko? Da haka kari halika Allah, wannan baya son haɗuwa da Allah, baya ƙaunan aita ɗin mutuwa. Wani ya ji ana hiran mutuwa, layin anguwa ma ya dina bi. Akwai mutane da yawa da in aka yi mutuwa wala sun bar bin hanyar.
Har sai an ba a ganin kowa. Ba zai je sallan gawan ba, ba zai je ta'aziyya ba, saboda shi gani yake kawai in ya je sallan gawan shi ma mutuwa da yi, ko kuma in ya je ta'aziyyan shi ma zai mutu, da haka ba zai ma je ba. Akwai wanda ya ana ta mutuwa kawai ya tafi umara. Shi umaran ya tafi ne don ya ɓuya, ba ya je ibada ba ne. Karan nan da ta wuce ya akwai wani tankame man gini da ya upstairs da manyan man sto da kasuwa, kuma har yanzu bai daina, bai fasa bakin ba. To duk mutumin da mutum wanda yake kafiri, in aka masa bishara da azabar Allah da fushin Allah, sai ya ji baya son haɗuwa da Allah. Wa kariha Allahu liqa'ahu, shi ma Allah bai son haɗuwa da shi, domin ko an tafi lahira Allah ba zai masa duban rahama ba. Allah ya gafarta mana. Babi na ƙarshe da wanda daga shi za mu shiga kitab na gaban, Allah ya sa muna raye, shine istihbabi ruqyatil maridi nafsahu. Kun ga dama mun karanta hadisi a wancan babun ko, la yastarquna, kafin mutum ya shiga 70,000 bi alladhina yadkhulul jannata bi ghairi hisabin wala azab. To kun ga nan ma sai malam ya ce mustahabbancin mutum yayi marar lafiya yayi wa kansa ruqiya, yayi wa kansa tofi da kansa. Mustahabi ne ma in baka da lafiya kai da kanka kai wa kanka tofi don neman lafiya. Kaga baya da za a iya zama mustahabbi kuma sannan zai iya fitar da kai daga mutum 70,000 da shiga aljanna babu azaba babu hisabi, saboda babu tufka da warwara a musulunci. Malam ya ce rawa Muslim an Uthman ibn Abi Asin ibn Abi al-Asi الثقفي أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي تعلم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات: أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Wannan hadisin Imam Muslim rahmatullahi alaihi ya fitar da shi daga Uthman bin Abil Asi al-Thaqafi radiyallahu anhu annahu shaka ila Rasulullah sallama waja'an. Shi wannan Uthman bin Abil As radiyallahu anhu ya koka wa manzalar sallama waja'an, wani ciwo, ya jiduhu fi jasadihi, wanda yake ji a jikinsa, yana jin wani waje a jikinsa yana masa ciwo, kuma wannan ciwon da yake masa munzu aslama, tun musuluntansa Allah ya jarabce shi da wannan rashin lafiya. Amma bai ce bai canfa ya ce shigansa musulunci ba ne. Da gaske shi ya shiga musuluncin da zuci, ba a baki ba, ba komai yake nema a wajen mutane ba. Ya shiga musuluncin ne mai saboda imani da Allah. Don haka ya shiga musulunci tun daga musuluntansa ya rashin lafiya, amma bai koma da baya ba. Balma da ya ji rashin lafiyan abun ya kici ya ki cinyewa, sai ya koka wa manzon sallama cewa ka ni fa tun musulunta na manzon Allah ina fama da wani rashin lafiya, ina jin wani waje kaza a jikina yana damuna da ciwo. Faƙala lahu rasul sallama, sai manzon sallama ya ce da shi: da'a yadaka ala alladhi ta'allama min jasadika, ka ɗauki hannunka ka ɗora a wajen nan da yake maka ciwo a jikinka, yake maka raɗaɗi, wa ƙul, sai ka faɗi wannan abu, ka ce bismillahi sau uku. Kenan kamar nan ne in ka ɗaga hannu sai ka ɗora haka, sai ka ce bismillah, bismillah, bismillah. So nawa kenan? So uku. Wa ƙul saba'a marratin, sai kuma ka faɗi wannan abin da zan faɗa shi kuma so bakwai. A'udhu billah, ka ce ina neman tsari a wajen Allah, wa ƙudratihi, da ikon Allah Maɗaukakin sarki, min sharri ma ajidu wa uhadhiru, daga sharrin abin da nake ji ɗin nan kuma nake tsoronsa. Wannan sai ka faɗa so bakwai. Bismillah, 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 so uku kenan. Sannan sai a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Wannan shine so bakwai. Idan mutum yayi wannan, insha Allah duk tsananin ciwon da yake damunsa a wannan gaban, kayi ne, kunne ne, ido ne, haƙori ne, ciki ne, ƙirji ne, wata gaba ne, sai Allah ya baka sauƙi a kansa. Ko baka warke ba sai ka samu sauƙi akan wannan abu. Ina fata an fahimta. So yana da kyau mu riƙe shi. Bismillahi, bismillahi, bismillahi.
A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Bismillahi, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Iyakanta kenan. Bismillah kan ai kowa iya ko? Waye bai iya bismillah ba? Kawai ka ce bismillahi. Eh? Kowa ya iya. Wancan din ita ce kamar mai tsayi ko? A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ko a faɗa a biya ne?
Eh, ya kamata.
Haka ne? To bari mu biya sau uku kafin mu ji tambayanka. Bismillahi, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Eh, duk da za ku ga wannan lafazin ba a kawo bi izzatillahi ba. Eh, akwai wancan mai a'udhu bi izzatillahi. Eh, so da ka iya amfani da wancan ko ka yi amfani da wannan, ko dai ka tsaya a wannan ɗin, bismillahi a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, ko ka yi amfani da wancan bismillahi a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Bismillah sau uku, wannan kuma sau bakwai. Kuma da kafin ka fara sai ka ɗora hannunka a daidai wajen da yake maka ciwo. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana lafiya, ya mata albarka, ya ba wa marasa lafiya lafiya, ya taƙaita jinyan da yake damunsu. Shi ne dama magananka? Na'am. Insha Allah kuma za mu dasa aya a nan. Littafi dai yana dab da ƙarshe, ya je bakin boda. In Allah ya ga dama a ƙarasa da mu, in bai ga dama ba kuma ya tattara mu ya yi gaba da mu, wasu zo su ɗora daga inda muka tsaya. Fatan mu Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Kwata-kwata yanzu abin da ya rage mana saura kitab ne guda biyu kacal a cikin littafin. Daga kitabul maridi wa kafara wal kafara, kitabul maradi wal kafarat, sai kitabul janaiz. Su ne kaɗai abin da suka rage. Kuma dama ai iyakacin ta kenan. An fara, an yi falalan kaza, an yi falalan kaza, ƙarshen dai ko kana so ko ba ka so, rashin lafiya ne ya mutuwa. Ba haka ba ne? Da haka malam ya tattaro ka tunda ya ce dama littafinsa sunansa Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina. Hanya ce ta salihan bayi da za su bi su isa zuwa ga rahamar Allah ubangijin halittu. Tunda hanyar ne kaga ya ɗauko ka, in kai kaza da ka samu lada kaza, in kai kaza da ka samu matsayi kaza, in kai kaza da ka samu kaza, da ka samu kaza, za ka samu kaza. To yaushe da ka samu? Ƙarshe sai ajali ya zo, sai ka tafi, sai an bizne, sai an yi jana'izanka, sai ka je ka samu duk waɗannan abubuwan da aka karanta da kai ka aikata. In Allah ya ga dama sai ga muna cikewa, muna tafiya zuwa ga namu. Allah ya sa mu tashi a sa'a. Malamanmu da suke fama da jinya, Allah ta'ala muke roƙo ya ba su lafiya, ya taƙaita jinya. Duk da dai akwai albishir mai daɗi, yanayin jinyar nasu insha Allah za a tashi da wuri. Dan ma na san mutanen nawa. Ɗaya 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 mai komai zai ce ba komai insha Allah. Sheikh Ustazu Maliku kenan. Over confidence kenan. Shi na shi ne ba a sun ce ba, amma na Malam Bala already har an sun ce. Yanzu abin da ake jira kawai shine ta yi ƙarfi. Saboda haka insha Allah kwanan nan kenan zai fito. Shi ma dai Maliku muna fata ya haƙura da fitowa har ya kafanta yi ƙarfi da wuri. Shi yana fitowa shan iska ne. Sai ya ce ku haka da kafan, ya ce ku riƙe min magani. Sai ya ɗingisa da ɗayan ya fito ƙofar ɗaki ya zo ya sha iska. Allah ta'ala ya ba su lafiya ya taƙaita. Sannan masu hidima wa masallaci su ma da suke fama da jinya, mutum biyu, dukkan su kun accident ɗin mashin. Akwai nan wanda ba ku tuna ba, tun lokacin da ta samu accident muka yi magana a kanta, makwabciyar masallaci nan, matan marigayi ya riba kuba ba ta bawa, wanda tana cikin masu hidima wa wannan masallaci, har yanzu ita ma tana nan tana fama da jinya. Allah ta'ala ya bata lafiya. Ga kuma baba yan biyu ya tuma su dan talla, ita ma da take jinyan, dukkan su masu hidima ne a wannan masallaci wajen tsaftace shi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, ya takaita musu wannan jinya da suke ciki. Saura marasa lafiya da ba mu iya tuno su ba a yanzu, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya albarkaci lafiyan. Allah ta'ala ya gafarta wa mamatanmu, mu kuma ya samu cika da imani. Na'am.
Malam, ga wannan hadisi wanda bigari hisabi.
Yadda ya ce yastarzikuna nan, wannan mutanen da ba sa tofi ko su sa musu. To ga wannan hadisi ya yi bayani kan da ka riƙe wajen da yake ciwo ko yana a jikinka da yake. To yanzu misali wani waje a wajena inda hannu na ba zai kai ba, zan iya sa wani ko wata kuma ga wannan kwaɗayi.
To mai tambaya ya yi tambaya ya ce ga hadisi da makaranta wancan wanda ya yi bayanin mutum 70,000 da shiga cikin aljanna bi ghairi hisabin wala azabin, an ce su ne la yastarquna, wanda ba sa ce a musu tofi. Ga wannan hadisin da makaranta na yanzu kuma, idan mutum wani waje yana masa ciwo, bayan sallama ya ce mutum ya ɗauki hannunsa ya ɗora inda yake masa ciwo, ya yi bismillahi uku, ya faɗa a'udhu billahi wa ƙudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru sau bakwai, Allah ta'ala zai bashi sauƙi. To idan hannunsa ba zai kai inda yake masa ciwo ba fa, zai iya sa wani ya masa? In wani ya masa, yanzu wancan ya shiga cikin wancan, ko kuma wancan hadisin yanzu ya cire shi a cikin 70,000 yadkhuluna jannata bighairi hisabin wala azabin. To wallahu ta'ala a'lam. Amma idan abu ya zo maka irin wannan wanda baka da wani nassi a kansa, to abin da ya fi maka shine al-ihtiyat, ka fita daga saɓani. Me ya fita daga saɓani? Shine in hannunka ba zai kai ba, to gara ka yi ishara. Yin isharanka Allah madaukakin sarki ya san niyyanka. Ina fata an fahimta. Ya fi sauƙi a kan ka ce wani ya maka, ka zo ka rasa wancan babban falalan. Yanzu kaman akwai inda ake iya taɓawa a wajen ɗawafi. Lokacin da mutum ba zai iya ba, an ba shi dama ya yi me? Ya yi ishara. To ya ka ɗauki wancan, kaga ya fi maka sauƙi. Ya ka yi ishara zuwa ga wajen, shikenan ka karanta. Allah ta'ala cikin rahamarsa zai iya maka falala ya baka sauƙi a dalilin wannan ɗin.
Na to malam, duk da dai ga wannan amsan da bani, ina kuma ga wani karatu da muke a Riyadus Salihin, yadda malamin mu ya mana bayanin cewa idan kamar yadda aka yi karatu wancan satin, addu'a wajen kwanciya bacci, addu'a wajen kwanciya bacci, mutum zai iya shafa ma wani addu'a.
Wallahu ta'ala alam.
Misali idan ka karanta kulhuwa da falaki da nasi, za ka iya shafa ma wani. To shi bai shafi wannan hadisin ba da makaranta sai kuma.
Wannan yana da amsoshi da aka ɗora shi daban-daban. Wannan abin da ake magana shine kai da kanka ne ka ce wana imin tawaida, imin tofi. Ya bambanta da mutum shi ya maka, ba kai ka ce ya maka ba. Ai abin da hadisi lafazin kenan, yastarquna, neman a yi musu tofin. So ba sa neman a yi musu. So mutum a ƙashin kansa ya shi ya maka shi wannan daban. Kamar yadda ai mun kawo manzon sallama da ya rashin lafiya, ai ummuna Aisha ta masa, amma ba shi ya ce ta masa ba, ita ce ta ga bukatan, tunda ta san lokacin da yake da lafiya, idan rashin lafiya ya same shi wanda bai kai ga ba zai iya yi ba, ta kiyaye daga gare shi, yana yi wa kansa tofi da mu'awwadatain, su ne ƙulhuwa da falaki da nasi. Yana karanta falaki da nasi ya tofa ya shafa a jikinsa don neman lafiya in bashi da lafiya. So sai ta yi amfani da wannan daman da bashi da lafiya, ita sai ta masa ba tare da shi ya ce ta masa ba. An fahimta? Kaga yana da bambanci da wancan. Shikenan?
So, akramakallah, yanzu kamar yara ƙanana da ba za su iya ba, za a iya musu dai addu'a?
A to shi yaro dama ya ma balaga ne balle ta shafe shi.
Saboda akwai na ga waɗansu matan sukan yi ma 'ya'yansu su tofa su shafa musu a jiki.
Wannan waye ce wai yara ƙanana fa da su ba za su iya to addu'an kwanciya baccin ba. Ya ga wasu iyaye mata sukan yi su to masu hankali ne iyaye matan, sun san zafin 'ya'yan ne. Yaron da ba zai iya karanta addu'o'in bacci ba, to iyayensa sai su riƙa masa suna shafa masa. Wannan an samu tun daga sahabbai suna yin haka. Shi yaro kuma ai bai balaga ba balle ma wannan abun ta hau kan shi. Ai duk waɗannan hukunce-hukuncen a hakamu takalifi ne. A hakamu takalif kuma suna hawa kan mukallaf ne. Wanda ba mukallaf ba ba ta hau kan shi ba. Yanzu yaro da zai ce baba kaina na ciwo imin tofi, shi bai rusa wannan, bai sauka daga cikin waɗancan ba, domin ba mukallaf ba ne.
Na.
Domin kafin ahkamu takalifi ya hau kan mutum sai ya zama mukallaf, sai waɗannan sharuɗan sun cika a kan shi. Sharuɗan da su ne suke takalifanci yake hawa kan mutum, sai ya zama baligun aqilun, sai ya zama balagagge mai hankali musulmi kafin hukuncin takalif ya hau kansa.
Na'am.
Na'am. Alaikum salam.
Malam, ina tambaya irin na saki ɗin nan.
Na?
Saki idan mutum yawwa, sakiya irin wannan.
Sakiya.
To malam, kamar yanzu irin wanda suke da ciwo haka a jikinsu, irin ƙuna ko wani abu, sai wani irin buƙata ya zo musu na ganin cewa ya kamata a ce wannan ciwon ya warke. A irin wannan yanayi da ake sai su nemi ruwan batir su zuba a ciwon domin ya ƙona shi, domin biyan buƙatar su. Shin ya faɗa cikin wannan ko kuma?
To, mai tambaya ya ce kamar yadda aka yi magana akan sakiya, yin lalas ɗaya ne daga cikin hanyoyi na jinya wanda kuma halal ne, tare da yana rage wa mutum samun ba zai, in yana yi ba zai shiga wancan matsayin ba. To mutumin ne yake da ciwo ya ƙi warkewa, sai ya kuma wai in aka samu ruwan batir aka saka yakan ƙona ciwon, sai ciwon ya warke. Shin yanzu idan buƙata ta kama mutum ya ɗebo ya zo ya zuba don ciwon ya warke, shi yaya yake? To na farko dai ni ban san ma menene matsayin shari'a akan yin jinya da ruwan batir ɗin ba. Ana yi, ba a yi, ya halatta bai halatta ba, wallahu alam.
Na'am.
So bani da masaniya akan wannan.
Na'am.
To sai mun san wannan, kuma kaga sai an sani kafin a bawa da fatawan ɗaya ɓangaren amsan tambaya.
Na'am.
Sai dai mu ci gaba da bincike da ni da ku duka, yanzu aiki ya same mu. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya yi mana rahama. Allah madaukakin sarki ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ƴan uwan musulmi da suka rasu, mu da muke raye Allah ta'ala ya samu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka gyara mana, ka shiryar mana da alƙiblan wannan ƙasa tamu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka shirya da talakawanmu. Da mu da su duka muna buƙatan addu'an shirya. Abin da ya faru a Niger State abin tausayi ne. Bai daɗe bai faru a Jigawa. Ɗumbin mutane suka mutu, mota ta yi accident, san zuciya ya kai mutane satan mai, wuta ta kama aka mutu. Yanzu wannan na Nejan abin ba daɗi. A ranar farko, a karan farko kafin a je a yi dogon wani lokaci, mutum 60 sun mutu. Aka ƙaru aka kai mutum 70. Ana maganan ɗaruruwa suna asibiti. To daga lokacin kuma zuwa yanzu ba a san adadin mutum nawa ne suka mutu ba.
Mm.
Ƙonewa ta yadda mutum ba ma wasu ma sun zama toka, wasu ne suka zama kamar ƙonannen itace. To kaga wannan abu akwai abin tsoro. Kuma lokacin da suke aka je ake ɗiban abin nan, ana ta faɗa wa mutane ku kiyaye, a'a a'a, kar ku ɗiba wa mutane kayansu. Ina har wuta ta zo ta kama, aka yi ɗimbin asarar mutuwa, maza da mata da yara da manya. Abin ba daɗin gani ko ƙanƙani. So ya kamata mu dage, mu yi ta addu'a ko mu gyara abubuwan mu, wallahi. Mu gyara, Allah Maɗaukakin sarki ba mu ikon gyarawa. Abin akwai abin tsoro a cikinsa wallahi sosai sosai, kuma akwai abin tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ba mu ikon gyarawa. Subhanallah, akwai abin da na so na faɗa amma kuma na manta. Wala Allah in na tuna bayan haka ko da bayan an idar da sallah, zan iya isarwa da wannan saƙo ɗin insha Allahu ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.